بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yanzu da muke magana safiyar ranar Asabar ce da ta daidai da 13 ga watan Almuharram, hijira na da shekara 1435, daidai da 16 ga watan Nuwamba shekara ta 2013. Wannan shine kasan na biyu daga cikin jeren giyar karatuttukan littafin Sabilun Rashad, wallafar Ashekul Allamatu Doktor Muhammad Taqiyuddin Hilali, Allah Maɗaukakin Sarki ya gafarta mishi. Karatun da muka yi wa take da Alƙur'ani littafin shari'a. Idan ba a manta ba, mun fara karatun muƙaddimar da Malam Taqiyuddin Hilali ya yi wa littafin. Sannan kuma muna nan muna karatun doguwar muƙaddima wadda Malam Mashhur ya yi wa littafin. Karatun muƙaddimar ta Taqiyuddin ita ce take ɗaukar lamba ɗaya, biyu, don haka wannan ƙasar da kake gani da saurare shine na biyu. Karatun muƙaddimar da Mashhur wa littafin ita kuma ita ke ɗaukar lamba ABC har zuwa Z insha Allah. Mun kwana a inda malam ya kammala mana bayani dangane da dalilin da ya sa ya rubuta littafin da kuma tsarin da ya rubuta littafin a kan shi. Dalilin dai shine domin ya ainihin yi sharhin nau'ukan tauhidi guda huɗu, waɗanda asalin tauhidi nau'i uku ne, na rububiyya da uluhiyya da al'asma'u wa sifat. Masu ya ce sai ya ƙara fitar da na huɗu wanda yake a ƙashin gaskiya yana ƙarƙashin na uku ɗin ne, wato yana ƙarƙashin na biyu ne. Na hudun da ya fitar shine tauhidul ittiba, wato ittiba'ul kitabi was sunna, kamar yadda ya ce haka yake nufi. Asali wannan yana ƙarƙashin tauhidul ibada ne, domin ittiba'ul kitabi was sunna ita ce ibada. To dole ne mutum ya tabbatar da ita kaɗai ga ƙur'ani da sunna ta wajen biyayyan mutane, kuma dole ya tabbatar da ita ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. To muka ji dai irin tsarin da yawa tafsirin da kuma bayani akan cewa ya sanya wa tafsirin suna Sabilun Rashad. A yau malamin zai faɗa mana kaɗan daga cikin littattafan da ya dogara da su wajen tsara littafin, tare da cewa Malam Mashhur zai mana darussa na musamman akan haka, wanda Malam Mashhur zai faɗaɗa fiye da yadda mai littafin ya faɗaɗa. So da dama an ka zo rubuta littafi kakan faɗi wasu maganganu, so da dama an ka zo lacca kakan faɗi wasu maganganu, amma a cikin littafin ko cikin laccar sai wasu abubuwa su sauya ko su ƙaru ko su ragu. Nau'in littattafan da zai ambata mana a nan, za mu ji cewa ƙari ya faru mai ɗimbin yawa in muka zo muka gama karanta tashi muƙaddimar, kuma muka je muka karanta muƙaddimar Malam Mashhur. Malam Hilali ya ce wa tamattu ala tafsir al-Hafiz Abul Fida Ismail ibn Kathir al-Qurashi ad-Dimashqi al-mutawaffa sanata 74 wa 700 hijriya rahmatullahi alayhi, li'anni ma ra'aytu ahadan min al-mufassirin ya'tani bit-tauhid mithlahu. وقد أشير بالكاف إلى تفسير ابن كثير، وبالجيم إلى تفسير ابن جرير، وبالقاف إلى ما اتفق عليه البخاري ومسلم من الحديث، وبالخاء إلى ما انفرد به البخاري، وبالميم إلى ما انفرد به مسلم، وبالدال إلى سنن أبي داود، وبالتاء إلى جامع الترمذي، وبالنون إلى سنن النسائي، وبالحاء والميم أو الألف المهموزة إلى مسند الإمام أحمد. ما يتي واعتمدت على تفسير الحافظ أبي الفداء. A wajen rubuta wannan tafsiri nawa na dogara a bisa tafsirin Ismail ibn Kathirin al-Qurashi ad-Dimashqi, wato tafsirin malamin tafsiri Alhafiz Abul Fida Ismail dan Kathir al-Qurashi ad-Dimashqi al-mutawaffa sanata 74 wa 700 hijriya. Wanda ya rasu hijira na da 774, yau shekarar shi 661 da rasuwa Ibnu Kathir. Allah maɗaukakin sarki ya gafarta mishi.
Asalin shi Balarabe ne, gangariyan Balarabe, kuma ba Ƙuraishi. Sai dai an ce ba Ƙuraishi, ba lallai kai tunani a Makka ba. Ƙuraishi mutumin ƙasar Dimashq ne, kuma wani ikon Allah shine ɗan auta a wurin uban shi. Uban shi yana da ɗa, ɗan shi na farko sunan shi Ismail, amma sai Allah Maɗaukakin Sarki ya sanya wa uban matuƙar ƙaunar ɗan, ɗan kuma ya taso ya ɗauki hannu, domin ɗan ai uban malami ne, ɗan sai ya taso ya ɗauki hannu. Amma sai tsautsayi ya faɗa mishi, ko dai ya faɗa rijiya ya mutu, ko kuma ya faɗo daga kan bishiya ya rasu. Nan take faɗaya uban ya matuƙar baƙin ciki ƙwarai da gaske. Sai aka zo ranar aka ce mishi ɗaya daga cikin matan shi ta haifi ɗa. Nan take sai ce Ismailu ya dawo kenan, sai ya sa mai sunan wancan babban ɗan. Shi ne itina'i da shi, to amma bai daɗe ba sai ya rasu. To sai sauran 'yan uwan sai suka lura da uban yana da jarabtuwa, yana ƙauna, yana da manufa akan wannan ɗan, amma gashi ya rasu. Sai suka ce sai sun cika wa ubansu buri a kan shi. Na haka suka zage, kowa ya ba da tashi gudunmawar, sai da yaron nan ya zama malami. Kun ji tarihin Ibnu Kafir kenan, ya yi kusan ɗaya da tarihin Nana Asma'u. Nana Asma'u ma Shehu ya rasu ya barta tana 'yar ƙarama, kuma ɗan Fodiyo yana da amal, yana da burace-buracen akan ta zama malama, li'awwali marra a ga malama, malama mai ilimi nagartacce. To sai ta rasu, shine su Bello, ai sai ya rasu, shine sai su Bello suka ba da muhimmanci da su Abdullahi akan a cika wa Ɗan Fodiyo buri a kanta ko da ainihin wato yana lahira. Allahu akbar, rahmatullahi alaihi. Allah Maɗaukakin Sarki gafarta al'imamu Ibnu Kathirin. Menene ya sa Hilali ya zaɓi tafsirin Ibnu Kathir ya zama da shi babban madogara? Sai ce li'anni ma ra'aitu ahadan min al-mufassirin ya'tani bit-tauhidi mithlahu, saboda ban ga wani daga cikin malaman tafsiri yana ba da muhimmancin tauhidi ba irin shi. An fahimta jama'a? Na'am. Wa ma lahu alla ya'tani bit-tauhidi, huwa min talamizati Shaykh al-Islam Ibn Taymiyyah, yana daga cikin almajiran Ibn Taymiyyah. To almajirin Ibn Taymiyyah kuwa, tsarki ya tabbata ga Allah. Ka dubi Ibn al-Qayyim, ko zuwa yana rubutu akan tibbin nabawi, ko yana rubutu akan wata mas'ala ta fiqhu, ƙarshe sai ya tiƙe ta da tauhidi, sai ya alakanta maka don ya tabbatar maka da maganar masu magana cewa wa fi kulli shay'in lahu ayatun tadullu ala annahu wahidu. Kenan tunda manufar Hilali ta yi ɗaya da abin da Ibnu Kathirin ya ba da muhimmanci, to kaji sirrin da ya sa. Amma na so ka san kafin Ibnu Kathir ko to akwai Al'imamul Baidawi. Al'imamul Baidawi yana ɗaya daga cikin mutanen da suka fi kowa ba da muhimmanci dangane da tauhidi a cikin littafin shi. Sai dai tir tauhidin ɓatattu ne, tauhidin Asha'ira ne da Maturidiyya. Don haka ba zai iya zama madogara ga Hilali ba, ba don komi ba, saboda ba tauhidi ne na musulmin ƙwarai ba, tauhidi ne na ɓatattu daga cikin waɗanda suka ɓata cikin ainihin wato musulmi suke danganta kansu zuwa ga kuma ahalis sunna. Don haka kullum ku rinka lura idan ka tashi za ka yi aiki. Shi yasa wani lokacin kana buƙatar sai ka nemi shawarar masana, sai ka yi consultation. To kun ji inda matsalolin ɗaliban zamani suke faruwa. In ya tashi zai karantar da littafi ko zai ainihin wato rubuta littafi, ba zai yi wide consultation ba. Ya kamata ka faɗaɗa, ka tafi jami'a kaza, ka je gari kaza, ka je wuri kaza, ka tattauna da masana waɗanda suka fara yunƙurin yin wani abu makamancin haka, ko suka yi yunƙuri suka yi wani abu irin haka, ka kake so ka ɗora, ko kake so ka faɗaɗa, ko kake so ka tace. Sai ka je ka zauna da su, ka yi hira da su, ka tattauna, ka nemi haske, su baka littattafai, su haskaka maka akan abubuwa. Wannan yana daga cikin abubuwan da Hilali yake mana ishara a nan. Ku duba, yana so zai tattaro ayoyin tauhidi ne na Ƙur'ani, ya yi sharhin su, ya musu tafsiri.
Sai ya lura cikin malaman tafsiri wane ne yake ba da muhimmanci game da tauhidi. Sai ga akwai su da yawa. To amma sai dawo sai ya dubi shi fa bai yi widening scope ba, bai buɗe gaban shi ya ce tauhidi, a'a, tauhidi na salaf. To a duk waɗanda suka yi rubutu kuma ba samu wanda ya biya ba da muhimmancin tattauna tauhidin salaf irin Ibnu Kathirin ba. Don haka sai ya ga cewa ya fi dacewa ya mai da shi shine babbar madogara. Kuna fahimtar dalilin shi na gabatar da Ibnu Kathir akan hatta Ibnu Jaririn a wannan munasabar? Ba dan gobe ba, saboda Ibnu Kathirin ya ba da muhimmanci, yana tattauna matsalolin tauhidi, yana faɗaɗawa a kai. Ibnu Jaririn kuwa a jimillar tafsirin ne, in ka dube shi zaka ce tafsiri ne salafi, yana tattauna matsalolin tauhidi kuma yana raddi ga 'yan bid'a. Amma matsalar ya faɗaɗa ta kamar Ibnu Kathirin, to bai kai ga haka ba. Shi yasa na fito muku da wasu littafai yau waɗanda zan ba ku shawara a kansu. A suna a makarantar nan, ka je ka ɗauka ka karanta don su taimake ka kai nazarin ka san tafsirai na duniyar musulunci, ka san na ahlus sunna, ka san na shi'a, ka san na khawarij, ka san na ibadiyya, ka san na mu'tazila, ka san na sufiya, ka san duka tafsirai. To kuma ga su nan zankame, babu irin tafsirin da babu a nan. Akwai na 'yan shi'a, akwai na sufaye, akwai na 'yan brothers, akwai na khawarij, akwai na salafiya, akwai na kowane shiryayye ko ɓatacce. Insha Allahu ta'ala, aƙalla guda ɗaya wanda in muka zo muka kawo waɗannan littattafan, in ka ɗauki littattafan ka duba, zai taimake ka, sai ga cikakken bayani me ma'anar tafsirin Ibnu Kathir. Saboda su malaman sun zauna sun yi nazari ne sannan suka rubuta. Kamar yadda ka ji muna karanta bayanin da su Shu'aibul Arnaut suke game da Sharhu Sunna ko, haka duk tafsiran nan da ka sani malamai sun zauna sun yi maka rubuce-rubuce don ka san kafin ma ka fara karantawa ko kafin wanne ne ma zai amfanar da kai akan abin da kake so ka yi. Har mashirmanta daga cikin malaman tafsiri ba ƙyale su ba, sai da aka yi focus, aka dubi tafsiransu, aka ba da analysis akai. Kamar su Malam Tantawi, Allah ya gafarta mishi. Malam Tantawi saboda shirme shi har drawing yake yi, har drawing yake, sai zana maka kyankyaso, sai zana maka inna Allah la yastahi an yadriba mathalan ma ba'udatan, sai zana maka sauro, ya zana maka hotunan manya-manyan kafirai. Saboda ɗirkaniya shi har yayi imani da tahdhirul arwah. Tahdhirul arwah shine wane ya mutu, to a dawo da kurwar shi a yi magana da ita. Kuma sai ya ce ai wannan ilimin ma yana na Qur'ani, gashi nan Bani Isra'ila sun yi game da wannan mutumi da aka ce faqul nadribuhu bi ba'dha, sai ya tashi ya rayu. Sai ya ce wannan tahdhirul arwah. Sai dawo kuma yana zargin musulmi, me yasa musulmi ma ba za su ba da muhimmanci game da wannan ilimin ba? Sai ce ga Turawa sun ba da muhimmanci game da wannan ilimin wanda ya ja musu ci gaba. To kaga wannan soko ne. Amma malaman tafsiri ko ba su ƙyale shi ba, sai da suka bayyana duk shirman shi da wannan hayaniyar tashi. Ba don komi ba, don me? Kana nan ko sai ka ji wani mashirmancin shi kuma ko irin wannan tafsirin zai ɗauko ya ce zai tafsiri da shi. Yanzu banan na kama gidan rediyon Zamfara, sai na ji wani mashirmanci ya ɗauko tafsirin Kaulaha, da shi yake tafsiri. Kaulaha yana da tafsiri, shi kuma da shi yake tafsiri. To shi yasa za ga malaman ahlus sunna da suke tsaya suna bahasi. Professor Fahad Rumi, wani malami ne Su'udi, lokacin da ya tayar ma zai rubuta nashi littafin wanda yau zan yi muku bayani a kai, 'yan shi'a ya rinka bi saboda karancinsu da rashinsu ma a Saudi Arabia, yana neman su don Allah da su taimake shi su bashi tafsiransu don ya zauna ya karanta ya nazari, saboda yana son ya yi magana akan tafsiran kuma baya so ya yi magana ta jahilci. Ya ce ƙarshe dai duk suka hana shi. Da tun su ne mai alkawari ɗaya biyu, yana ce na uku sai gane yaudara ce, sai bi wata hanya kawai sai ya samo tafsiran. Haka al'amarin yake. So ku kiyaye. Malam yake cewa waqad ushiru bil kaf, hakanan kuma zaka ga nayi ishara da kafun An fahimta? Idan ka ji na ce ƙala kaf, to ƙala kaf ɗin ila tafsir Ibn Kathirin, ina nufin kenan, ina nufin tafsirin Ibn Kathir. To kun sai da ake karatun irin wannan, kar ka zo ka ce ƙala kaf, ba ka iya karatu ba kenan. Shi rubutu ishara ce, amma karatu dole ka yi yadda yake. Don haka malaman turanci da waɗanda suke karatun turanci da waɗanda suke harka aikin jarida sun sani. Yanzu in ka zo kana labaran duniya, sai ka dubi labaran duniyan naka, iya FM ne na Zaria, to ba komai, sai ka ce ABU. Iyakar Kaduna ne, ba komai, sai ka ce ABU. Amma in labaran zai tsallaka daga inda aka san ma'ana ABU, kaka ce ABU, sai ka ce he is a graduate of Ahmadu Bello University Zaria. Karka ce he is a graduate of ABU. Shi yasa za ga wani lokacin sai likita ya zo yana magana da kai, sai ya shirme, wai sai ce maka STD. Sai ka ce me STD? Sai ce akai baka san STD. To da ya za ka sani, kai likita ne? Kamata ya faɗa maka kawai me ake nufi da S ɗin, kar ya maka wani gwaninta, don ba likita ba ne kai. Ko kun fahimta jama'a? Hakan ka zo kana magana da mutanen gargajiya, sai ka faɗi yadda suke faɗi. Shine za ku ji sai in ce kila kwata, saboda in ka zo ka ce Clark Quarters, wancan tsohon bai saura, bai san me kake cewa ba. Ka ce na biyo ta Clark Quarters, amma ta kila kwata na bi, cikin ya gane me kake nufi. To sai ka lura, kana rubutu wanda duniya za ta karanta, to duk abin da za ka yi bayani a dunkule ko, to ka fassara shi. Don haka sai ce in ka ga na yi ishara na ce kaf, to na nufin tafsirin Ibnu Kathir. To ni kuma kun san salon da zan karanta, idan na zo ba zan ce ƙala kaf ba, sai dai in ce ƙala Ibnu Kathirin kawai. Ƙala Ibnu Kathirin. To karka ji na ce ƙala Ibnu Kathirin, kai ta duba kana neman ina ƙala Ibnu Kathirin take. A gata nan, tunda mun gane ma'anar kenan, ramzu ne, rumuzu ne, ma'ana alamomi ne. To kai in ka zo sai ka karanta su, ainihin ka fassara menene ake nufi kawai. Akwai wani dogon sharhi da ya a ƙasa, ku yi haƙuri sai na gama karatun wannan jumla zan dawo kan shi, a daidai inda ya ce ila tafsir Ibn Kathirin wa bil jimi ila tafsir Ibn Jaririn. Hakanan in ka ga na yi nuni na ce jim ya ce ƙala jim ko, to Ibn Jarir kenan. To don haka ni ma na zo ba zan ce ƙala jim ba, sai dai in ce ƙala Ibn Jaririn. Wa bil qaf, hakanan kuma zan yi ishara da qafun ila mattafaqa alaihi al-Bukhari wa Muslim, zuwa ga hadisin da Bukhari da Muslim suka ainihin haɗu a kan shi min al-hadith. Wato duk hadisin da ya zama a cikin littafin Bukhari da Muslim, zaka ji na ce akhrajahu qaf. To ni kuma mai karatu ba zan ce akhrajahu qaf ba, me zan ce? Akhrajahu al-Bukhari wa Muslim, ko kuma in ce muttafaqun alaihi. Wa bil kha ila man farada bihi al-Bukhari, sannan kuma zan yi nuni da kha, ina nunin kenan Bukhari kadai ya ruwaito shi banda Muslim, shine ma'anar kadaitar, banda Muslim. To ni kuma nazo ba zan ce akhrajahu kha ba, zan ce ne akhrajahu al-Bukhari. Wa bil mimi ila man farada bihi Muslim, idan kuma ka gane ishara da mimun, to ina nuni zuwa ga hadisin da Muslim kadai ya ruwaito shi banda Bukhari, sai in ce kenan ni kuma akhrajahu Muslimun. Wa biddali ila sunani Abi Dawud, idan kuma ka gana yi ishara da dalin, to ina nuni ne zuwa ga sunan Abi Dawud. Wa bitta'i ila jami'in Tirmidhi, idan kuma ka ga na yi nuni da ta, to ina nufin jami'in Tirmidhi kenan. Ma'ana ni kuma sai ka ji na ce akhrajahu Abu Dawud, akhrajahu Tirmidhi. Wa bin nun, idan ka ga na yi nuni da nunun ila sunanin Nasa'i, ina nuni ne zuwa ga sunanin Nasa'i. Sai a kiyaye kamar yadda kullum nake faɗi, ba a cewa Nisa'i. Galibi waɗanda ba su koyi karatun nan na hadisi ba, sai ka ji mutum ya ce Nisa'i, Nisa'i, a'a, Nasa'i. Ga Ɗahir Bauchi, duk da girman malanta shi da ake ji ana cewa kaza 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 kaza, kana karanta haka zaka je yana cewa Nisa'i. Ga su nan haka duk su Malam Sunusi Gumbi, duk haka zaka ji suna cewa Nisa'i, duk haka zaka ji Nisa'i, saboda suna tunanin wai nisba ce zuwa ga mata. A'a, in nisba ce zuwa ga annisa'u, a Larabci sai a ce anniswi. Anniswi.
Amma Annasa'iyu nisba ce zuwa ga anguwarsu Nasa. Nasa. To Annasa'iyu haka ake ainihin karantawa. Haka nan wasu suna cire alif baki din, sai ka ji mutum ya ce Nasa'i, Nasa'i. Dole fa sai ka je ka koya. Innamal ilmu bitta'allumi. Na fata an gane An-Nasa'i. To ni kuma na zo na ga ya sa akhrajahu nun, zan karanta da akhrajahu Nasa'i. Wa bil ha'i wal mim, idan ka ga hamim ko hamim awil alif al mahmuza ko kuma alu wanda aka yi mishi alhamza a sama, to duk sanda ka ga ɗayan waɗannan alamomin ko ila musnadil Imami Ahmad, to ina nuni ne zuwa ga Musnad na Imamu Ahmad. Ko kun fahimta jama'a? Don haka ko dai ka ji ya ce akhrajahu ha mim, to kawai sai ka ce akhrajahu Ahmad, ko kuma akhrajahu a, to sai ka ce akhrajahu Ahmad. Jama'a kun fahimta? Jama'a, wannan ita ce ƙarshen muƙaddimar Malam Hilali wadda ta bayyana. Kun ga a taƙaice ya bayyana manufar shi da dalilan shi na rubuta littafin da tsarin rubuta littafin. Ko kun fahimta? To ina so ku dubi wani sharhi da Malam Mashhur ya yi a ƙasa. Gashi nan ya ce na ɗaya ya yi wannan ne a ƙarƙashin inda Malam ya ce wa qad ushiru bil kafi ila tafsir Ibn Kathirin. Malam Mashhur ya ce labudda min tanbihatin, babu makawa ga wasu faɗakarwa jama'a, dole ne a tsaya a karanta a fahimci wannan faɗakarwar. Al'awwal, faɗakarwar farko, naqadatul allamatul Hilali ala matbu'i tafsir Ibn Kathir. Gyare-gyare, cin gyara mai yawa da babban malami Taqiyuddin Hilali yake wa Ibnu Kathir wanda aka buga. Ku duba, ba Ibnu Kathir din yake wa gyara ba, matbu'in bugun da aka yi, bugun akwai kurakurai, kuma Taqiyuddin Hilali muhaqqiqi ne. Saboda haka yana cikin yin wannan tafsirin nashi, yana cikin yin tafsirin nashi, in ya zo ɗauko wata magana ko sai ce wannan maganar ba haka take ba, ba wai ita maganar ba, a'a, bugun injin an samu kwan gaba kwan baya, an yi kuskure. To yana da yawan cin gyara akan haka. To sai Malam Mashhur sai ce wa kana yanqulu min tabi'il istiqama, min taba'atil istiqama. Hilali yana ɗaukowa ne daga bugun Darul Istiqama. Ku kiyaye, ku duba Mashhur sai da ya gano, kuna ji, wane irin bugu ne Hilali ya amfani da shi. Ya ce wanda aka buga ne a maɗaba'ar Darul Istiqama. Wa naqduhu fi hadha juz'i, ya ce a cikin wannan juz'in na farko da muke karatu ko, ga misalin inda ya irin wannan gyaran a cikin mujallar na 1 shafi na 334 zuwa 335. Waƙala, gashi nan ya faɗi, kun ga ya sa sadun ko, wato shafi na 12 ne. Gashi lokacin da muke karatu da Mashhur, gashi sai da hannun shi ya sa min da jan biro haka, shafi na 12. An gane? A shafi na 12 an ga abin da ya faɗi game da wannan taba'a. Ya ce fiha akhta'un kathira. Ba fa shafi na 12 na wannan littafin ba, shafi na 12 na wancan tafsirin Ibnu Kathir din na wancan taba'ar. Ya ce fiha akhta'un kathira, a cikin wannan bugu akwai kurakurai masu yawa, wa batar, akwai kuma zabge, akwai wasu shafuffukan ma da babu, wa naqs, akwai kuma naƙasa a wasu jimlolin. Ko kun fahimta jama'a? Wannan ko ya faru a cikin tafsirin Ibnu Kathir. Shi sa a makarantar nan ina tsammanin muna da bugun Ibnu Kathirin ya kai kusan kwafi 10, nau'i nau'i. Me yasa? Saboda ƙoƙarin samun wace taba'a ce wadda in ma an yi da'awar ta haƙiƙinta ta tabbata an yi ta haƙiƙin da gaske. Dan bari ku ji, shi ta haƙiƙin nan fa ba abin da aka rubuta a bango ba ne.
Ba photocopy ne da suka sa muku na suwarul makhtutat ba, ba shine ta haƙiƙin ba. A'a, shi ta haƙiƙin ba ta'aliqat ɗin da ke ƙasa ne ta haƙiƙin ba. A'a, shi ta haƙiƙin a ciki ne da gasken an yi shi ɗin an yi shi. So babu wata hanya da zaka iya gane an yi ta haƙiƙin littafi sai hanya ɗaya, ita ce sai in kai ka san ta haƙiƙin. Amma kawai dan an ce maka hadhihi taba'atun muhaqqaqa mukharrajatul ahadith mudaqqaqa, duk ta iya yiwa hayaniya ce ta 'yan kasuwa da 'yan cuwacuwar malamai. Dan an je an kwafo maka, a yi maka suwarul makhtutat, a ce darul misriya, darul kaza, darul kaza, in aka zo aikin duk ta iya yiwa ƙarya ne. Ku kiyaye wannan da kyau. Saboda haka kaɗai hanyar da za ka iya tabbatar da wannan ta haƙiƙin gaskiya ne, wannan ta haƙiƙin daidai ne, shine sai in ka karanta littafin ka tabbatar da haka. Shi yasa za ku ji in na zo karatun sharhu sunna, za ku ji zan ce ga taba'ar da na dogara da ita saboda kaza, ga wannan taba'ar ita ma kuma zan kara a jikinta saboda kaza. Ba na yi amfani da abin da masu ta haƙiƙin suka rubuta ba ne, a'a, na karanta littafin ne gaba ɗayan shi ne nazarin gaskiya ne wannan abin ko ba gaskiya ba ne. So don kar ka rudu, sun je sun baza maka littafi a gaban masallaci ko a gaban makaranta, a ce maka ai ga ustazu ga wani sabon ta haƙiƙi. A'a, kamar karuwa ce ka ganta ta sha jambaki da gazal da zabba, amma kanjamau take ɗauke da shi. Ba shi yasa suke cewa no dey show face, ba a ganewa a ido ba. Dan ka ganta buleliya baya nuna me, baya nuna ba ta da kanjamau. Haka dan ka ga littafi an yi mai kwalliya, ya sha jambaki da hoda, an yi ƙarya an ce hadhihi taba'atun muhaqqaqa mukharraja mudaqqaqa wa alaiha ta'liqatu kaza, karanta tukuna ka tabbatar. In ba haka ba kaka je ka dorar. Ina fata an gane. Allah madaukakin sarki ya kiyaye. Babbar shaidar da za ku gane haka, magana da na sha faɗa muku. Wallahi jama'a, malamai da yawa sai sun gyara tarbiyyarsu, da yawa sai sun gyara tarbiyyarsu. Sai wani ya rubuta littafi sai zo ya kawo maka, algafata malam duba min. Baka duba ba sai ka je ka samu takarda sai ka rubuta bismillahir rahmanir rahim wa sallallahu ala nabiyil karim. Bayan haka na karanta wannan littafi, na gane wannan littafi ingantacce ne, kuma ina wasiya ɗaliban ilimi da makarantu da malamai su dogara akan wannan littafi. Wassalamu alaikum. Sai ka sa signature, ka kastam ɗinka, ka buga, kai ne shehuwa na duk duniya an ji labarinka. Malamai sai zo su karanta sai su ce ha, amma me yasa malam wane wannan takarizin ya wannan ya ga wannan? Wannan fitina ta fara, asirinta ya fara tonuwan mana a wannan zamanin ta hanyar malamin mu Malam Jamilu Zainu, Allah ya gafarta mishi. Ya ɗauki tafsirin Safwatu Tafasir yana karantar da almajiran shi 'yan ƙananan yara 'yan shekara 15, 16, yana karantar da su. Kuma wannan adalci ne irin na malaman salafiya. In ba haka ba, Jamilu Zainu ya san Sabo ne Ash'ari ne, makaranta ɗaya suke karantawa a Darul Hadith. Don ni da shi shekarar da Allah cikin ikon shi na je in gaishe shi kamar mi ban kwana, wallahi ashe zai rasu. Ina isa ƙofar gidan na gan shi da wani kankame mai rawani na likita, bandeji. Je zan sumbanci kan shi irin al'adar suna Laraba, ya ce la da, ya ce kabar wannan. Sun yi mishi bandeji, malam tsoho ne ya abin nan. Muka je muka zauna da shi jama'a har kusan ƙarfe 2 na dare, ashe zaman na ƙarshe. Jamilu Zainun nan da kake gani mai yan littattafan nan yan matsuwiyar, malami ne salafi. Har na tambaye shi na ce ala gafata malam, mu muna zuwa muna cewa mu almajiranka ne, amma wallahi ba mu san tarihinka ba. Shi dama in dai ka je kana zuwa haka gaisa sai ya ɗauko littafi ya ce ayi karatu. Kana ya isa sai ce a bari a ɗan ƙara kaɗan, a ɗan ƙara. Muka samu dai ni da wani aboki na Abu Yahaya, asalin shi mutumin ƙasar Bakatsine ne, mutumin Huntu amma haihuwar Maka. Muka dai ɗan daddan kwafe shi, sai ce ina son tarihin, sai ɗauko wani littafi na shi sai bani haka da yawa haka ya bani. A ciki ya ka tarihin shi kan shi da sufi ne, shi ma da ɗan ɗariƙa ne, ya ce Allah ya ganar da shi. Yana karantar da almajiran shi wannan Safwatu Tafasir. To ka san ɗan islamiyya yana da hadda. To yan islamiyya ne sun haddace hadisu saq, hadisin cewa Yakshifu rabbuna an saqihi azza wa jalla, Ubangijinmu zai buɗe ƙwaurin shi ranar alkiyama. Da Sabuni ya kawo wannan hadisin a ƙarƙashin, ina jin ayat suratul Qalam ko yawma yakshifu an saqi. Da ya kawo wannan hadisin, yana zuwa sai datsa magana ƙwauri. Sai wani yaro sai ya ce wa Jamilu Zainu, ba haka hadisin yake ba. Sai Jamilu Zainu ya ce, karanta mu ji yadda yake. Yaro ya koro hadisi tsaf da isnadin shi kaf, kuma islamiyya ya haddace, hadda shafin an gaya musu rawahul Bukhari fi safha kaza kaza. Kawai sai Jamilu Zainu ya ɗauko. To sai ce yaran, ku bari zan zo muku bayani. Kaga ladabi na malamin sunna. Sai madadin ya ce to shirme yayi, dan biɗa ne, sai dai ya same shi ya ce, kai, asirin mu zai tono, ka yi ƙoƙari a bugu na gaba ka sa kaza kaza kaza. Sai ce a yana sane. Ya ce da gangan. Ya ce a me yasa zaka datsa hadisin? Ai shi hadisin shi yake fassara ayar. Ƙwauri ne Allah zai yaye da kanshi, amma Sabuni da yake ash'ari ne jalt maturidi mugu, da ya zo sai ya datse wurin ƙwaurin, sai ya fassara ayar da muguwar fassara waɗanda malamai suka ƙita. Ita ce ma'ana yakshifu rabbuna an saƙi yauma yukshafu an saƙin, ranar yaya ƙwauri. Ba wai yaya ƙwauri ba da ake na haƙiƙa, a'a, wai ana nufin ranar alkiyama rana ce ta wurjanjan, rana ce ta zagewa. Kawai abin da take nufi kenan. A halin ga hadisi sahihi, annabi ya ce Ubangijinmu zai buɗe ƙwaurin shi, duk mumini in ya gani sai ya yi sujuda, munafiki in ya zo zai sujuda sai bayan shi ya ƙage. Shine fassara ƙarshen ayat da yake cewa wa qad kanu yud'auna ila sujud wa hum salimuna. Da ana neman su zo su yi sujuda suna da lafiya a duniya sun ƙi, yanzu kuma za su yi sujuda ta munafunci a lahira, shine Allah ya tona asirinsu. Sai ce ai hadisi ne ƙarara ya fassara gashi. Sai ce kawai shi ba ruwan shi, abin da ya ga dama kenan. Sai ce zan je in gaya Bin Baz. Sai ce a Bin Baz, je ka gaya mai mana. Yo, sai me kuma? Sai kawai sai kada motar shi. Dama daga nan Darul Hadith zuwa ainihin ofishin Bin Baz, Rabitatul Alamin Islami, tafiya ce kawai wadda bata wuce 'yan mintuna ba. Kawai sai je ga Bin Baz. Sai Bin Baz sai ya aika aka kira Sabuni, ya zaunar da shi. Sabuni, me yasa kai haka? To shikenan, sai kuma ya kara, ko kuma in ce sai munafunci. Sai ce a to akramaka latin da ka sa baki, to zan je in gyara. Sai ce don Allah ka je ka gyara, ai wannan ya saba ma da ahlus sunna, wannan ya kaza kaza. Ya ce a algatu mala, ai zan gyara insha Allah. Suna fitowa kawai sai ce wa Jamilu zan kada Allah, duk ba irin ku ɗaya ba. Sai me? Abin da na ga dama a rubuta kenan. Dan na zo ina aiki a ƙasar Saudiya, dole sai in canza aƙida ta? Dan shi Halabi ne, mutumin Halab ne, mutumin ƙasar Suriya ne. To da haka ni ina nan akan abuna. Sai Jamilu Zainu sai sake dawowa ya ce ga abin da ya faɗi. Sai ce ka sa mai ido ka ga kwana biyun bai gyara ba, ka rubuto raddi. Shine Jamilu Zainu ya zauna ya rubuta raddi. Shine wannan littafi Tambihatun Hamma ala Safwati Tafasir. Wannan littafin da ya fito shine ya ƙwace mu dukkan mu ma mun fada komar Sabuni. Aminu Dini shi ya karantar da mu Safwatu Tafasir, sai da aka sauke mana shi gaba ɗaya bayan an gama sauke mana Fi Zilalul Qur'an. Lokacin naira 80 muke tara kuɗi, Ghana ake zuwa ana siyo mana yan kita'at, yan wani bugu juzi'i juzi'i haka ake siyar da shi. A Ghana ake siyo mana naira 80. So kun ji abin da ya faru jama'a. To yanzu kamar ire-iren waɗannan tafsiri kamar na Sabuni da makamantansu, kun ga akwai mummunan haɗari ya zama madogarar ahlus sunna. Na'am, karka ce ni kaina ba na istifada da tafsirin, amma ina istifada da tafsirin. Karka mai da wannan madogara kai istifada da shi, don ni sai na tace abin da zan amfana ko in zo in gabatar wa jama'a. Ko za ka iya tacewa? In za ka iya tacewa ma da kai haka. Amma in dan ka sa tafsirin kamar yadda Aminu Dini ya sa ya karantar da mu shi yau kusan shekaru 30, wallahi mummunan kuskure ne, don Aminu Dini ya karantar da mu tafsirin ne gaba ɗaya ba tare da tantance ko ta haƙiƙin wasu maganganu ba. In ya zo kai tsaye ake karanta, duk abin da aka karanta kawai sai dai a kabbara. Misali, ina iya tuna abin da Aminu Dini ya karantar da mu lokacin muna matasa, daɗi ma muke ji. Ashe kissar ƙarya ce, ashe hadisin ƙarya ne, ashe Isra'iliyatu ce.
Sai da muka karatu tukuna, da ya zo daidai ta abin nan fassara Suratu Maryam, ya Yahaya khudhil kitab bi quwwa wa atainahu al-hukma sabiya, mun bashi annabta tun yana ƙarami. Sai Sabuni ya kawo wata kissa. Wata rana yara suka ce wa Annabi Yahaya, zo mu je mu wasa. Sai Annabi Yahaya ya ce, malil la'ibi khuliqt, ni ba a halicce ni dan wasa ba. Kaga wannan karatun ran nan da muka fito har junanmu muke kallo, mu 'yan masallacin Kwali, sunan masallacin Aminu Dini kenan, muna malil la'ibi khuliqt. Ashe hadisan ƙarya ne muke yawo da su. Yau bala'i ne, ba wanda bai shiga ba sai dai wanda Allah ya tsame. Kar ka ɗauka haka muke tunda shi yasa Shu'batu ibn al-Hajjaj Abul Bistam, babban malamin hadisin duniya, wata rana yana zaune yana karatun hadisi, sai wani yaro uwar shi ta yi mai ado, aka samu mai rawani irin na malamai da dogon riga da alkyabba, kai ka ce babban malami ne irin shigar shi. Kuma yaron ya to da confidence, ya ratso cikin mutane, so yake zo ya zauna a gaba, yana buɗe kafaɗarsa yana kaza. Sai Shu'batu bin al-Hajjaj sai ce, ifsahu li shaykhil qaw, ku buɗa babban malamin al'umma. Sai jama'a sai suka yi dariya, wanda ya kalli rawanin shi dariya, wanda ya kaza. Sai ce, la tadhaku alai wa qad kuntum min qabl. Menene ya kawo waccan aya me wa kazalika kuntum min qablu famanna Allahu alaikum. Haka kuke da Allah ya muku baiwa. Da kai ma ba dan mutsili ba ne, kai maiwa ma uwarka ba ta sanya maka rawani ba, maiwa hana sallah ta sa maka. Saboda haka jama'a, ku ji wannan magana. Hakikanin al'amari, ahli sunna sai sun tsaya sun duba wani tafsiri ya kamata a mai da shi madogara. Kun ga a lokacin babu ahli sunna a duk Kano kamar Aminuddin. Masallacin shi masallacin kwali, katako ne aka samu aka sassa kwali aka bubbuga shi, yasa ake cewa masallacin kwali. Kuna jin mutumin nan mai yawan columnist nan, mai yawan rubutu a jarida, Dr. Tilde, tare muke lokacin, har kwana mu ne a wurin tare, masallacin kwali. To lokacin me yake da suna Fi Zilalil Qur'an. Kun ga Fi Zilalil Qur'an shi ma rudan mu akai, bai kamata Fi Zilalil Qur'an a tara ɗaliban ahli sunna a karantar da su ba. Safwatu Tafasir bai kamata a karantar da ɗaliban ahli sunna ba. To amma ya aka iya shiryar da Allah ya ɗora mu akai da mu da malaman mu kenan. Amma da yake Allah ga zuciyar mu da gaske yake muke, sai Allah cikin rahama shi, ba don ƙoƙarin mu ba, ba don wata tsiya muke, a'a, dan rahama Allah, Allah ya fahimtar da mu muka dawo manhaji na salaf quhan. Alhamdulillah wa lahul minna. Shi yasa ko mu manhajin jama'a ba mu same shi da araha ba, manhajin ba mu same shi sassauki ba, shi yasa ka ga mun riƙe shi gam, ko muka ce don haka muke rayuwa, saboda mun san sharrin da ke cikin waɗannan littattafai na 'yan brothers. Sai da Kutub ɗan brother ne. Mun san sharrin da ke cikin waɗannan littattafai na 'yan brothers, sufaye, asha'ira, masu aiki da hadisan rauni, su ne Safwatut Tafasir, su Sabuni da sauransu. Saboda haka jama'ar musulmi, kun ji abin da malam yake cewa a cikin wannan bugun akwai yawan kurakurai da wasu shafuka ma waɗanda babu, da kuma wasu wurare dukkansu zartararru ne. Tambayar ita ce, ko a yanzu, ku ji wannan, an samu wanda ya zauna yi wa tafsirin Ibnu Kathirin aikin da ya dace? Gaskiya ba zan bata muku lokaci ba, babu. Sau da haka ana nan jiya yau, shi yasa na ɗibo muku tafsiran Ibnu Kathir ɗin da bugun da za a iya cewa waɗannan su ne bugun tafsirin Ibnu Kathir. Kun ga wannan tafsirin jama'a? ₦10 na siye shi, mujalladi 7 ne, ga dangin shi nan, ₦10 na siye shi. Wannan tafsirin na Ibnu Kathir, afwan, yana ɗaya daga cikin tsofaffin bugu na tafsirin Ibnu Kathir wanda yake asali Darul Fikar suka buga shi, amma su ma sun yi reprinting ne daga ainihin tsohuwar ɗaba'a Wadda gata sun yi ishara a nan, suka ce qubilat hadhihi at-tab'atu al-jadida المدققة على جميع النسخ الخطية الموجودة في دار الكتب المصرية وجميع النسخ المطبوعة. Suka ce wannan sabon bugu na tafsirin Ibnu Kathirin an kara shi, an gwada shi tare da dukkanin rubutun hannu wanda yake a Darul Kutubil Misriya da kuma dukkanin bugun Ibnu Kathirin wanda yake an buga a inji. Kun ga wannan maganar? Ita ma da'awa ce, magana ce, ƙarya ce. Don ka ɗauka kana karatu wani wurin gaba ɗaya sai ka kasa gane kan abu. Idan an yi muƙabalar shi akan nuska wadda take ta rubutun hannu, da za a gane wannan wurin ya kamata a gyara shi, tare da cewa dama ba su yi ishara komai a ƙasa ba, amma a matinin ɗin ba wani gyara da suka yi, da'awa ce kawai. In kuma ma sun ce sun yi muƙabalar shi ɗin, wasu wurare ne suka gwada, ba dukan shi ba. To ƙa'ida ta muƙabala ta littafi kuwa ita ce za ka rinka gwada asalin rubutun hannun ne da bugun injin da za ka yi ɗaya bayan ɗaya, sai ka tabbatar da duk inda kurakurai yake an gyara. In kai kaɗai za ka yi wannan aikin, in ka isa ka yi, kamar Ahmad Shakir, kamar Malam Abdulsalam Harun, kamar Malam Yahaya ibn Abdulrahman al-Muallimi, kamar Muhammad Nasiruddin al-Albani, waɗannan shigen malaman waɗanda duk sun mutu yanzu, kuma ɗalibansu da dama sun ƙware akan wannan aikin. To irinsu da makamantansu in za su irin wannan aikin, abin da ake kenan. Amma don a gyara wani wuri a tsallake wani wuri, irin gyaran kwaltan Najeriya, eh, to ina ganin wannan bai kamata wani ba Kano ya yaudare ka daga Kano kai zaka to Zaria ya ce maka an yi gyaran hanyar nan, saki wuta. Za ka yadda kai haka? In aka samu faci biyar sai a yi guda uku, sai a bar biyu. In aka je aka samu guda takwas sai a yi guda biyar, sai a bar uku. Abin da biyar ɗin nan za su ja maka na bala'i in ba a toshe su ba, ukun nan ba za su ja maka ba? To saboda haka dan an gyara wani wuri an rabu da wani wuri, a wurin malaman hadisi wallahi ba abin ba amfani, aikin banza ne a wurin malaman hadisi. Inna ma hiya da'awa kadhiba, ƙarya ce kawai. Kun ji wannan? Ana nan sai waɗannan ga su nan birjik jama'a. Ga wannan ya ce tahqiq Hamid Ahmad Tahir, hadhihi an-nuskha muwafaqa li tab'ati Sheikh Al-Albani. والسؤال الذي يطرح نفسه هو هنا: هل الشيخ الألباني طبع تفسير ابن كثير؟ لا، هذه دعوة ƙarya ce wannan. Ku duba gashi gashi ya ce wai tahqiq Hamid Ahmad At-Tahir, wai hadhihi nuskatu muwafaqa li tab'ati Sheikh Al-Albani. Wannan bugun ya dace da bugun Malam Albani. Albani Muhammad Nasiruddin ƙarya ne, bai taɓa buga Ibnu Kathir ba, bai ta haƙiƙin shi ba, bai buga ba. Da ma a ce Albani ya taɓa yin ta haƙiƙin shi ne ba a buga ba, kamar yanzu wasu littattafan shi kamar at-ta'liqatul jihad ala Zadul Ma'ad, da sai ya ce hadhihi nuskha a muwafaqa li nuskhati الشيخ الألباني الخاصة, domin Albani yana da littafai waɗanda ya nassakhe su, ya kwafe su da hannun shi, ina fata an gane, kuma ya adana su don amfanin kanshi shi kadai. Kuma da yake ba marowaci ba ne, ƙarshen rayuwar shi sai bayar aka buga su a cikin fihrasa ilmiya don ya bayyana wa mutane. To yanzu ka kamar wannan, yanzu inna ma hiya da'awa faqat, an fahimta? Kawai ƙarya ce ga ta nan. Amma kaga ga ta nan a kasuwa, mu mun siya ne saboda irin binciken gaskiyar al'amarin da kuma rana irin yau don mu gaya wa ɗalibai. Amma da'awa ce kawai, babu gaskiya a ciki. Kawo wannan magana ma da ya bar ta haƙiƙa Hamid Ahmad At-Tahir ko da ya ɗan fi sauƙin ƙaryar, amma kawo wannan ma sai fito da ƙaryar ƙuru-ƙuru. Ko kun fahimta jama'a? Kamar kawai yanzu mutum ya fita nan sai ya ce to ya buga Abubakar Gumi waya yanzu yanzu nan, ga fatawa Abubakar Gumi. Kaga wannan ƙaryar ta fi ya zo ya ce maka Abubakar Gumi ya ce, da cewa Abubakar Gumi ya ce sai a zaci a kaset ya ji ko kuma ya yi zamani da shi, amma ya ce yanzu yanzu nan na buga mai waya, za ka yadda da sauran maganganun? To irin wannan abin da wannan malamin ya kenan, gashi nan.
Gashi nan Muqaddimatul al-Muhaqqiq, ka karanta muqaddimar ka ji irin wannan abin nan. Babu ma tsari na ilimin ta haƙiƙi gaba ɗaya ma a cikin littafin nashi, amma ya sa ta haƙiƙ. To kun ga wannan matsala ce. Haka fa aikin ba zai ƙare ba. Gashi wannan ma Tafsirul Qur'ani al-Azim, ha, gashi nan sai ce wai tadammana hadhihi at-tab'a ta'liqatu Shaykh al-Albani, راجعه وخرج أحاديثه الشيخ أيمن محمد نصر الدين، دكتور عبد الرحمن الهاشمي. Wannan taba'ar wai tana tattare da ta'aliqat na Sheikhul Albani. Wannan ba za mu yi musu ba, amma da sharaɗin ta'aliqat na Sheikhul Albani din an ɗibo su a wani littafi ne, amma ba wai Albani ya yi wa Ibnu Kafirin ta'aliki ba. Haka za ku ga Bulugul Maram sai a buga, sai a ce wannan Bulugul Maram din akwai ta'aliqat na Albani, akwai takhrijat din Albani, ko Subulus Salam. A sai dai an ɗibo daga wani wurin ne an zo an sa, amma Albani bai waɗannan littattafan wannan aikin ba. Ina fata an gane. To yanzu kaga wannan ma, ita ma gashi, duk da dama su ba su yi magana ta haƙiƙi ba, sun yi magana takhriji ne. Ina fata an gane. To takhrijin kuma gashi nan su ne suna ainihin bayyanawa cewa hadisi kaza a wuri kaza aka ɗauko shi, kuma ya inganta ko bai inganta ba, duba littafin Mala Albani, shi ma ya ce kaza. Ina fata an gane. Kun ga wannan taba'a kenan. To sa'an nan ga wannan kuma, ita ma fa wannan ma ina jin ta fi tarawuj, ta ma fi ƙarya fiye da waccan. Tafsirul Qur'an al-Azim lil Imam Ibn Kathir wa ma'ahu suka kawo, sai suka sa mumayyizatu hadhihi taba'a. Da menene wannan bugun yafi sauran? Gashi ruji'at ala nuskatin qubilat ala iddati makhtutat. Wai an gwada wannan nuska akan wata nuska wadda ita nuska an gwada ta a wasu makhtutat. Suna isharar wannan ne, ina wannan tsohuwar, suna ishara ita wannan taba'ar da aka tashi an gwada ta akan wannan. To wannan din kaji ka gano ƙarya ce. To wannan da aka ce an gwada ta kuma fa, ko da da gaske an gwada din, to ita wacce an gano ƙarya ce, an gwada ta akan ƙarya kenan. Gashi tashtamilu ala ta'liqat al-allama Ahmad Shakir fi tahqiqihi litafsir at-Tabari. Kun ji wata sabuwar magana kuma. Wannan taba'ar tana tattare da ta'aliqat ɗin Ahmad Shakir da yawa ta haƙiƙin tafsirin Tabari. Ahmad Shakir ya yi ta haƙiƙin tafsirin Tabari, amma gaskiya bai gama shi ba, kuma ba dukan shi ba, ma'ana ba duka ya duba ya ta haƙiƙin shi ba, kuma a hakan ma bai gama shi ba. Saɓanin yanzu Musnadul Imami Ahmad bai gama shi ba, amma duk iya inda ya gama ɗin ya yi ta haƙiƙin abin shi. Allah ya sa ku iya bambance wannan maganganun. Sannan gashi ta'tamidu fi tashihi wa tad'if ahadithiha ala ahkam al-allamah al-Albani, wajen ta wajen bayyana hadisai kuma da sauransu, to a sun dogara ne akan aikin Albani. To amma bari ka ji wani abin taushi da takaici. Suwaye suka yi aikin? A Sheikh Ayman Nasar, a Sheikh Sharif Abdullah, al-Ustaz Muhammad Ali, al-Ustaz Ahmad Abdi Rabbin Nabi. Gashi nan wai magister fil lughal arabiyya. Wannan magister fil lughal arabiyya, ma'ana yan Arabiya ne suka yi wannan aikin. Me ya haɗa yan Arabiya da wannan aikin? Wannan aikin malaman hadisi ne. Ko kun fahimta? Waɗannan maganganun na san za su yi muku nauyi a yau, amma ina faɗin su, ina sa su a kaset. Ran da Allah ya mai da kai malami nan da shekaru 30, 50, ka saurari kaset ɗin, za a gane kima su insha Allah. Da'awa ce kawai wallahi. Ina sana kuma dinni na siye su da hannuna. Na siya ne garin neman gaskiya, ba don neman ƙura ba. Duk wadda na siya sai in tsaya in duba ta, sai in ga abubuwan da na riga ne landmarking, waɗannan sun zube, wannan wuraren kaza, wannan wuraren kaza, sai in ga har yanzu yana nan a cikin wannan ɗin da aka ce. Sai zama har yanzu babu me, har yanzu shiriri ta ce. Misali jama'a, sai ka ga mutum ya sa Bulugul Maram, sai ce ta haƙiƙin wane, takhrijin wane, ta'liqin kaza. Abu na farko da nake dubawa ko, sai in duba shafin farko na Bulugul Maram ɗin, hadisin farko, hadisin huwa tahuru ma'uhu. Idan har na ga ya tabbatar da warawahu Malikun wa Shafi'i wa Ahmad ko, sai in ce mashirmanci ne. Sai in sake koma babin kiran sallah, sai in sake ganin ya kawo hadisin Allahumma rabba hadhihi da'wati tamma, sai in ce soko ne.
Ibn Hajar ba shi ya rubuta waɗannan abubuwan ba. A cikin Bulugul Maram, rubutun hannun Ibn Hajar, da Ibn Hajar ya kawo wannan takhriji na hadisin farko ɗin nan, bai kawo warawahu Ahmad wa Shafi'i wa Malik, babu. Da haka zaka ga babu shi a cikin nuska Bulugul Maram ta Samir. Saboda haka hatta a bugun Bulugul Maram da ake da, za ga an kewaye a ƙausi mai kwana don a nuna maka cewa wannan ba a cikin Bulugul Maram ike ba, an sa ne. Kuma asali an samu ne wani ya rubuta da fensir a gefe haka kawai, da wani ya ɗauko sai dambara a ciki, sai aka je aka buga a inji haka, shikenan kuma aka kawo mana, tunda mu ɗin matumusul basirati ne, basirar mu shafaffiya ce. Imana ba haka ban malamin hadisi ya gani, yana gani zai gane wannan ba shi a ciki, don kafin ya dogara da littafin sai ya gane me zai sa ya dogara da nuskar. Na biyu, hadisin Abu Huraira da aka ce "Allahumma rabba hadhihi da'wati tama" a ƙarshen babin kiran sallah, wannan hadisin babu shi a cikin Bulugul Maram. Wani ne ya taɓa kawo shi kawai sai rubuta shi a ƙasan Bulugul Maram da fensir ko da biro. Da suka tashi bugawa kawai sai suka ɗauke sai suka watsa shi ciki. Ita ce nuskar da tafi yawa a Najeriya ta Hamidul Fiqi, ɗalibi ita ce a hannun mutane. Ran da na zo zan yi muƙaddimar Subulus Salam da Bulugul Maram, duk sai ne muku ishara wannan aikin aiki ne. Wannan yana ɗaya daga cikin abubuwan da kullum nake faɗi, aikinmu ne. Manufar da a salafiya shine sai an tace sannan a yi tarbiyya akan tataccen. Allah madaukakin sarki ya taimaka. A nan za mu saurara insha Allah. Muke cewa subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.